Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda muka saba ko da yaushe. A yau muna da baƙuwar marubuciya a zauren Abokiyar Hira, amma ba baƙuwa a fannin rubutu ba. Wannan ba kowa ba ce face Yasmin LM. Kuma muna tafa da labarinta mai suna Kowa Ya Daka Tabado. To a dai karin maganar Hausa, idan aka ce kowa ya daka tabado, a hasashe da kuma duk lissafin Bahaushe zai san cewa wani ne ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa, kuma a ƙarshe dai mun san makomar. To ku biyo ni a cikin labarin Kowa Ya Daka Tabado domin jin me ya ƙunsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa Ya Daka Tabado, kashi na ɗaya. Sanye yake da wata shuɗiyar shadda mai duhu lokacin da ya fito daga ɗakin zuwa falo. Ɗinkin jikin shadda ya ɗan kama shi ta wajen damtsan hannunsa da kuma ta ƙirjinsa. Alamun yana zuwa gym yana gina jikinsa. Matashi ne mai tsayi da ɗan hasken fata. Ba zai wuce shekaru 35 ba. Kana ganin yanayin fatarsa kasa yana cikin hutu. Remote ya ɗauka a gefen TV ya ɗan rage ƙara sautin, sannan ya nufi inda matarsa ke zaune kan three-seater da yarinya saba a kafaɗarta. Kyakkyawan mace ce mai baƙar fatawa da ke yalƙi. Ya miƙa mata hannunsa na dama, ta karɓa tana gyara masa cufflinks ɗin hannun riga. Ka canza kaya. Eh, kar su raina ni. Ta yi ‘yar dariya tana girgiza kai, ta saka masa na ɗaya hannun. Ya saka babban yatsan shi ya shafi kumatun yashi da ke bacci, ya ce, "Sai na dawo. Kar ka manta fa, immediately after Isha." Ya ɗaga mata kai alamun yaji, ya fice wasa. Motarsa ya shiga ƙirar Honda Accord silver color. Ya ware mata AC ya yi horn, mai gadi ya buɗe masa ya fice. Bai tsaya ko ina ba sai banki. Ya samu waje ya faka motar ya fito. Ya ɗan samu layi a wajen customer service ɗin, da haka ya zauna ya jira kafin layi ya zo kan shi. Ya samu kamar mintuna 15 yana danna waya kafin layin ya zo kan shi. Ya cike fom ya saka bayanan da ake buƙata. Kuɗi aka cire masa sau biyu garin yin transfer, kuma ko ɗaya bai je ba. Ya miƙa takarda yana jiran a bashi print ta shigo. Gaban shi ya faɗi. Ko shekara 1000 zai bai ganta ba zai gane ta. Ita ce, shekaru sun canza ta, kalar fatarta ta canza daga baƙin da ya santa, ta koma mai haske sosai. Laɓanta sun ƙara duhu. Gaban shi ya ƙara faɗuwa, zuciyarsa ta ƙara saurin bugun da take. Wata doguwar riga ce a jikinta baƙa mai furanni, sun kama ta sosai. Bai ɓoye komai na surar jikinta da yawan mugun sani ba. Sanin da idan ya rufe idanunsa zai iya zana ta ba tare da ya yi kuskuren kowane tudu, gangare da saƙo ba. Idanunsa na kanta ta cire baƙin gilashin da ta kafa a idanunta. Fuskar nan babu annuri. Goshinta ya tattare alamun ranta a ɓace yake. Ta yi ma wata magana ta samu waje ta jingina da bango tana danna wayar hannunta. Yana so ya je ya same ta, amma me zai ce mata? Hi, ya kike? I missed you. Me ake cewa mutum bayan tsawon shekarun nan? Bayan tsawon shekaru 8. Ba shekarun ba, irin rabuwar da suka yi. Me zai ce mata? I'm sorry? Ya yi saurin girgiza kansa kamar hakan shine zai cire hoton da ya haska a kwakwalwarsa. Wani ma'aikacin bankin ne ya zo ya tsaya a kusa da ita. Bakinta ya motsa amma bai ji mai ta ce ba. Ya ga sun nufi waje, da haka shi ma ya miƙe da sauri ya bi su. Yana fitowa ya ga sun sha kwanar ginin bankin, da haka ya wajen shi ma. Muryar ta ce ta tsaida shi. Ka ɗauka ka ci bilis? Muryar ta ce, amma kamar ba tata ba. Ko da yake ai ba 22 take ba, ba yarinya ba ce, mace ce. Ya za ki zo wajen aiki na? Muryar namijin ya tambaya. Da ban zo gidanku ba? Ni za ka raina hankali? Ba ni kuɗi na. Na ce miki zan turo, kai! Tsawar da ta daka ma'aikacin shi kansa sai da ya ji har ran shi. Kuɗi na za ka bani yanzu yanzu, idan ba haka ba wallahi zan baka mamaki. Ya ɗan ji shiru na wani lokaci kafin ya ji ta ci gaba da cewa, wallahi next time ka gwada min irin wannan ba zan maka sassauci ba. Idan ka ga dama ka kira ni. Jin takun tafiya ya sa ya saurin juya yana yi kamar zai koma cikin bankin don kar ta gan shi. Sai da ya tabbatar ta wuce, shi ma wanda suka tattauna ɗin ya wuce, sannan ya jiyo. Ya ganta a bakin titi da alama abin hawa take jira. A lokacin ya samu ƙwarin gwiwa bin bayanta. Zai mata magana, wataƙila wannan ita ce kaɗai damar da zai samu. Kafin ya ƙarasa ta samu a Daidaita Sahu, ya yi saurin ɗaga ƙafa, Ya ga ta riƙe ƙarfen ta shiga ciki. "Poki!" Ya tsinci kansa da kiranta. Ta tsaya tsam, ta juya ta kalle shi. Ya kalle yadda idanunta suka ƙara girma, wani abu ya gifta ta cikinsu. Ta ƙarasa zama cikin adaidaitar, sannan ta saka gilashin hannunta a fuskarta. Laɓanta suka motsa, adaidaita sahun ya gaba. Nan take wani sanyi ya mamaye shi, ko bata gane shi ba ne? Gaskiya ta gane shi. To me yasa bata tsaya ba? Hon ɗin wata babban mota da ke wucewa ta kan titin ne ya dawo da shi hayyacinsa. Ya juya ya koma cikin bankin. Sai da ya bada haƙuri kafin aka mai abin da ya kawo shi. Aka ce jira 5 working days. Idan kuɗaɗen ba su dawo ba, sai ya dawo banki. Kansa ya ji masa nauyi, amma hakan bai hana shi zuwa firm ɗinsu ba. Ya duba babu wasu ayyuka da ke buƙatar wajen attention, don haka ya kifa kansa akan tebur. Kan a cunkushe yake, ya rasa abin da ke damunsa. Idanuwanta yake gani, kamar ƙiyayyarsa yake gani a cikin idanunta. Amma saboda me? Kafin ya bari ƙwaƙwalwar shi ta bashi amsa, ya saurin miƙewa, ya buɗe mini fridge ɗin da ke ofishin, ya ɗauki ruwan roba mai sanyi ya kwankwaɗe ƙaramin 30 mil. Ya ɗauki mukullin motarsa ya fice yana yi wa sakatariyarsa sallama. Bai zame ko ina ba sai gym. Akwai gym bag ɗinsa a bayan mota, da haka ya ɗauko ta ya shige, ya sauya kayansa ya hau kan treadmill. Gudu ya dinga yi kamar wani abin yana bin sa, har sai da ya ji kamar zai kife, sannan ya tsaya. Ya kashe ya tsaya yana mai da numfashi. Cunkushewar kan ya rage masa, da haka ya wuce gida ko wanka bai tsaya yi ba. Bai tsaya neman Zahara ba, ya shige ɗakinsa, ya cire kayansa ya ban ɗaki. Ruwa mai sanyi sakarwa kanshi ko zai ji dama-dama. Hakan sai ya nemi sauka masa da zazzaɓi. Ya saka wando tirikwata ya bi lafiyar gado. Bayan ta yi sallama ta ce, "Na ji shigowarka amma shiru ban ganka ba." Ganin ya kafa mata idanu ya sa ta ƙarasa ta taɓa goshinsa sannan wuyansa. Babu zafi, ta hau kan gadon sosai ta zauna. Ya ɗora kanshi akan cinyarta yana kallonta, ya tambaye ta inda Isan take. Maryam ta goya ta. Ya zuba mata idanuwa yana ganin ta inda suka bambanta a yanzu. Ya san har da kamanni ya sa ya kula Zara har ta samu waje a zuciyarsa ta yi zaune. Ya miƙa hannunsa yana zagaye leɓenta da yatsansa ‘yar manuniya. Zuciyarsa na gaya masa ya faɗa mata abin da ya faru. Ya za ta ɗauki labarin? "Za ka iya zuwa?" Tambayar bata kai zuci ba saboda yana kallon idanuwanta. Murmushi ya ɗanyi kafin ya ce, "Ko da rarrafe." Yana ganin yadda murmushinta ya bayyana a idanunta, ya ɗan dara. Hira ya fara mata don ya ɗauke hankalinsa daga tunane-tunanen da ke masa barazana. Kiran sallah ya saka shi miƙewa, ya yi alaula ya zura jallabiya ya tafi masallaci. Ya ɗan tsaya suka yi hira da waɗanda ya samu a masallacin da ba sauri suke ba. Zai so bacci ya ɗauke shi, amma ya san ba zai yiwu ba. Da haka ya zauna da Isan yana mata wasa kafin Zara ta kama abinci. Tare suka ci suna ɗan taɓa hira. Bayan la'asar ya kira Faisal suka tattauna akan meeting ɗinsu na gobe. Sai da ya magariba ya zauna a study bayan ya kulle ƙofa. Ya ɗauko ya saya shiga WhatsApp yana neman suna. Sun kwana 2 ba su yi magana ba, don haka sai ya danna search. Ya yi typing Suleiman, ya shiga ya ajiye saƙo kamar haka. "I saw her, na ganta." Ya fara kaɗa ƙafa yana buga yatsansa manuniya akan tebur. Fata yake Suleiman ɗin yana kusa. Ba lallai a wanye lafiya ba idan bai yi magana da wani ba. Kuma Suleiman ne kaɗai zai fahimce shi. Da sauri ya ɗauki wayar da ya ji ta yi ƙara. Suleiman ɗin ne. "Did you talk to her? Ka yi mata magana?" "Kinda." "Kinda? Na ce Poki. Tunanin me nake yi?" "Baka tunani." Har ya fara typing zagin da zai mishi sai kuma ya goge. Da gaske ne a lokacin baya tunani. Sai Suleiman ɗin ya aiko masa da wani saƙon. Me ta ce? "Nothing, bata ce komai ba. Ta kalle ni ne kamar bata gane ni ba. Ko dai bata gane ni ba." Ya yi shiru yana kallon Suleiman na typing. Allah ya sa ya ce kilan bata gane shi ɗin ba ne. Gaya min yadda abin ya faru. Babu ɓata lokaci ko ya tsaro ganin da ya mata, da kasa mata magana da ya, da binsu da ya, da duk abin da ya ji, da binta da ya, da ƙin kulashin da ta yi. Ka san inda take? A'a. Ka san inda za ka same ta? Har zai bashi amsa sai kuma ya fara tunani. Zai iya tambayar wannan ma'aikacin bankin, wataƙila ya bashi ko da lambar wayar ta ne. Suleiman ya kira wayar shi wannan karan, yana amsa ya ce mishi, "Don't." Ban ce, "Don't," ya ƙara katse shi. Ka manta da ita. Leave her where she belongs. Ka bar ta inda ta dace. In the past. A baya da kuka rabu. Kafin ya ce wani abu har ya katse wayar. Ya ɓoye da kallo yana tunani.
Ta yaya? Ta yaya zai bata a past bayan ta shigo present ɗinsa? Ta yaya zai ƙi neman ta bayan abin da ya faru? Bayan halin da ya jefa ta? Halin da ya tafi ya bata shekaru 8 da suka wuce. Yana buƙatar jin halin da take ciki a yanzu. Yana son ya ji ta ce ta yafe mishi. Yana son ya ji bai yi wa rayuwarta wata illa ba. Yana so. Gwankwasa ƙofa ya ji ana yi, da haka ya miƙe ya je ya buɗe. Zara ce, za ka shirya ko sai an yi sallah? Nan da 5 minutes za a kira. Bara ne alaula yanzu. Yana da daga sallah ba su yi minti 15 ba suka shiga mota suka tafi. Ihsan a gida suka bar ta wajen maman baba bayan ta bata abinci an yi mata wanka. Motar shiru ba kamar yadda suka saba suna tafi suna hira ba. Sai hannunta da ya riƙe da nashi yana shafawa da babban yatsansa. Ba su tsaya a ko'ina ba sai wajen cin abinci. Suna shiga suka hango yaya Zahara a tsaye kusa da wani dogon tebur. Wajen suka nufa suka fara gaisa. Su ne couple na biyu da suka iso. Suka zaɓi inda ya musu suka zauna. Mu jira su ko mu yi order drinks? Khadija ta tambaye su. Kafin ta bashi amsa ɗan uwansa Adi ya ƙaraso da matarsa. Sai aka manta da zancen drinks ɗin aka hau sabon gaishe-gaishe. A tare sauran mutane huɗu suka ƙaraso. Ɗan dinner suka haɗa na ma'aurata, a zo a haɗa a ci a sha a yi hira a ƙarfafa danƙon zumunci. Kafin ƙarfe 9:30 duk sun watse, kowa ya kama hanyar gida. Yadda suka taho haka suka koma kamar kurame. Ta wuce ɗaki don duba Ihsan, shi kuma ya tsaya kulle ƙofofi da kashe fitilu. Ko da ya shiga ɗakin, Zara ta shiga bayan gida. Ya zauna a bakin gado, ya ɗan jingina baya yana tarewa da hannunsa. Tunani kawai yake har ta fito. Yana kallo ta ɗauko kayan shafe-shafenta na bedtime routine tana ta fama. Ta goga wannan ta mutsuka wancan. Baya gajiya da mamakin wannan bidirin nata. Saurin miƙewa ya da ya tuna wani abu. Ya shige ban ɗaki. Zara ta yi ɗan murmushi. Sanye da pajamas ɗin shi ya fito, ya nufi inda take zaune, ya sumbaci kanta ya nufi gado domin kwanciya. Ya zauna, ya ɗago ya ga shi take kallo ta cikin madubi. Tabarakallah masha Allah Zara. Ki faɗa don Allah. Ta girgiza kai tana ‘yar dariya, sai kuma ta tsuke fuska ta jiyo tana kallon shi kafin ta ce, shirinka ya yi yawa. Me ya faru? Was it that boring? Zara! Ya ja sunanta. No Ashraf, menene? Ya haɗiye wani abu da ya ji ya tsaya mishi a wuya, kamar tsoro, kamar ya gaya mata. Ya ɗan ɗaga kafaɗinsa alamun bai sani ba. Da gaske bai sani ɗin ba. Idan saboda ya Ali ne ka san, dariyarsa ce ta katse ta. Ali? Saboda Ali? Please Zara. Ya ƙara yin dariya da ta saka jikinsa yin ɗan jijjiga. To menene? Ya ga damuwar da ta nuna a fuskarta, ya mata nuni da alamun ta zo. Ta juya ta kalli kanta a madubi kafin ta miƙe tsaye. Ta ɗauki kwalbar oil ɗinta ta buɗe, ta ɗan ɗaga a tafin hannunta kafin ta mutsuka. Ta kashe fitilun ɗakin ta nufi gadon ta kwanta kusa da shi suna fuskantar juna. Hannun shi ya kai lalubi nata, kamar ya gaya mata. To me zai ce? Akwai abin faɗa ne? Ban san me ke damuna ba Zara. Na gaji ne. I'm just tired. Off. Ya sauke goron numfashi kafin ya ce, ban sani ba. Kawai dai. Ban yi komai ba amma na gaji Zara. Ban san ko it makes sense ba. It does. Ka gaji. Emotionally. Na ɗauka tunanin ganin ya Ali ne ya yi dampening ɗin mood ɗinka. Sai da ya murmushi kafin ya ce, Allah ya sauwaƙe Ali ya ɓata min rai. Na san ba za ki iya rayuwa babu ni ba. Idan ba ni ba sai rijiya. Wannan karan ita ta yi dariya. Kin yi kyau. Green ɗin ya miki kyau. Ya sunan bujen wandon da kika saka? Zara ta murmusa. Palazzo. Kin yi kyau. Bacci ya ji ya fara fusgarsa. Tana saka kwakwalwarsa soma yin shiru. Tuntuni take ta masa hayaniya. Tana hana shi tunani mai amfani. Shi yasa ya kasa sakewa ya hira da mutane. Ya saka hannu ya janyo Zara kusa da shi, ta yadda ya haɗe bayanta da cikinsa. Wataƙila abin da Suleiman ɗin ya faɗa shi ne mafi a'ala, ya batta inda ta dace. Past. Shekara ta 2012. Malam Sha'ibu ne tsaye a ƙofar gidan maƙocinsa, ya dafe bangon gidan da hannunsa na dama yana addu'a samun abin da ya kawo shi. Tunani yake kala-kala na neman mafita idan wannan bai yi aiki ba. A'a, Malam Sha'ibu kai ne? Shigo daga ciki mana. Ya jiyo muryar maƙocinsa Sani direba, wanda ya saka shi ɗagowa shi ma yana miƙa masa hannu. Ba sai na shigo ba Malam Sani, magana ba wata mai tsayi ba ce. To, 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 ya faɗa yana ba shi dama faɗin magana da ta kawo shi.
Ka san Firdausu ta samu admission a nan makaranta a Zaria. Eh, haka na ji mai ɗakina tana gaya min. Sani ya katse shi. Allah ya sa wa karatun albarka. Amin amin. To kasancewa na san gobe baka aiki, na ce don Allah ko za ka ara min mota ka na kai ta Zariyan da kaina. Sani direban Golf ya ɗan yi jim yana tunani. Dan da ya mallaki sabuwar mota nan shekara 7 kenan, bai taɓa barin kowa ya tuƙa ta ba kuma ba shi da niyya. Amma ta ya zai kalli Malam Sha'ibu ya ce masa a'a? Mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata wanda yake zaune da kowa lafiya. Da a ce zai fita aiki ne sai ya kawo masa uzuri, amma kowa ya san ranar Juma'a ranar hutawa ce. Kaya yake ɗauka daga garinsa ya kai garuruwa na kusa a biya shi kuɗaɗensa. Ƙarfe nawa ne tafiya sai na kai ku? Na'am? Malam Sha'ibu ya tambaya cike da mamaki saboda yadda ya ga Sanin ya ɗan yi jim bai ce komai ba, kuma kamar ya haɗe rai. Duk lokacin da ka shirya, Malam Sani, duk lokacin da ka shirya. To mu tafi bayan asuba mana, yanda za mu je mu jiyo da wuri har mu samu sallar Juma'a a nan. Na gode Malam Sani, na gode. Malam Sha'ibu ya ta zuba godiya. Ba komai, Allah ya tashe mu lafiya. Sani direba ya koma cikin gida, shi kuma Malam Sha'ibu ya juya ya nufi gidansa cike da farin ciki. Ya shiga da sallama ya tarar da iyalinsa suna tsakar gida akan katuwar tabarma ana ta haɗa kayan Firdausi. Wannan kaya da ban samu aron mota ba da ya zami da su? Sai yaran suka hau murna saboda samun mota. Ismail wanda da shi za a tafi idan an samu motar ya miƙe da sauri ya shige cikin ɗaki don zaɓo kayan da zai tafi da su. Matan Malam Sha'ibu mai suna Zainab ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Ta ce da Firdausi, ki ɗauko man gyaɗa ki ɗura a robar ki zo a zuge jakar. Ta kalli mai gidanta, kana bata aka kawo ƙuliƙulin. A ɗibar maka? In dai ba yawa kawai ki haɗa mata ta tafi da shi tunda dan ita aka yi. Kai dai a ɗibar maka saboda ƙurmusin dare, kuma ma yana da yawa gaskiya. Bata jira ba ta janyo leda kusa da ita, wata yaluwa da baƙa ta kunce ta soma ɗiba. Bayan ɗan wani lokaci an haɗe kayan Firdausu tsaf an ajiye su a ƙarƙashin rumfa wadda ke kusa da ɗakin samarin gidan. Sai a lokacin jama'ar gidan suka samu nutsuwar zama suka ci abincin dare. Suna ci suna ‘yan hirarrakinsu. Ba a ɓata lokaci ba kowa ya shiga ya kwanta saboda tashin asubar da za a yi. Ke ma kin kasa bacci ko? Cewar Malam Sha'ibu bayan matarsa ta yi juyi su babu adadi bayan kwanciyarsu. Na kasa. Ka san Firdausu ko makarantar kwana ba ta yi ba. Ta ya za ta yi rayuwa a can? Malam Sha'ibu ya nisa. Shi ba nan tunaninsa ya tafi ba gaskiya. Yana jin ‘ya'yansa a ransa, musamman ma matan. Ya shaƙu da su sosai, baya so su yi nisa da shi. A shekarun Firdausu 18, so uku kawai ta taɓa zuwa wani wajen ta kwana. So biyu ƙanwarsa ta takura sai ta je mata hutu Gombe, inda take aure. Sai so ɗaya da ta je biki da mahaifiyarta Jos. Kwata-kwata gidan duhu yake masa idan ya shiga bai ganta ba. Dama Amina babu inda ta taɓa zuwa ta kwana. Yanzu gashi Firdausu za ta tafi ta yi wata da watanni na tsawon shekaru. Ban san nacin yarinyar nan na tafiya wata Kaduna ba. Muryar matarsa ta katse shi. Allah ya sa haka ne mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Amin. Dan kafin kiran farko, Zainab matan Malam Sha'ibu ta fito ta ɗora musu ɗumaman tuwo saboda su samu su ci kafin su kama hanya. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Baccin da ta yi ma rabi da rabi ne. A ɗaya da shanta mai ci sosai ta ɗora musu ruwan da za su yi amfani da shi su kashe sanyin ruwan su watsa. Zuwa lokacin kowa ya tashi banda auta Amina da ko juyin farko ba ta yi ba. Kafin a shiga masallaci Malam Sha'ibu da Ismail har sun yi wanka tunda da su za a yi tafiyar. Yi sauri Firdausu ki yi wanka a gurguje ki sallah, kar a fito sallah biki shirya ba. Cewar Zainab tana sauke tukunyar ɗumame. Na haɗa miki shayi? Firdausu ta girgiza kai. Ba ta son yin magana don sai yanzu take jin kuka yana neman zuwar mata. Don zumuɗin tafiyar da take sai take jin gabanta yana faɗuwa. Ta yi maza ta shiga ban ɗaki. Sallama Sani direba ya sa su Ismail suka fara fitar da kaya don a shirya su a cikin mota. Firdausu ta miƙe ta saka hijabinta kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Mahaifiyarta ta riƙe hannunta ta ce, ki kula da kanki Firdausi, ki kare mutuncinki da namu. Abin da ya kai ki ki yi shi, babu ruwanki da kule-kulen samari. Kin ji? Kai Firdausu ta gyaɗa mata don idanunta sun cika da ƙwalla. Da ta buɗe baki ta san hawaye ne za su zubo. Malam Sha'ibu na tsaye yana kallon su. Matar tashi kamar ta kuma faɗa tsakanin jiya da yau. Dama ba mai jiki ba ce, a inda yake namiji mai tsayi, ita mace ce gajera kuma ƙarama. Yadda take tsaye da Firdausu ba za ka ce ita ta haife ta ba, balle kuma ka ganta da Abubakar, Ismail ko Muktar da yake shekarunsa na 16. Baƙa ce, amma fatarta ta fi tashi haske. Baba, mun gama saka kayan, wai ku fito. Abubakar ya leƙo yana gaya mishi.
Ya kalli ya tasa ya ce da ita su tafi, ita kuma mata ya ce mata sai sun dawo, ya juya ya fice. Ta saki hannun Firdausu tana mata rakiya zuwa ƙofar gida tana ta zuba addu'o'i. Sai yaƙe take na ƙarfin hali da ita kaɗai ta san yadda take ji. Ta san dole wata rana za su rabu, amma bata taɓa tunanin ta silar karatu ba ne. Ta ɗauka aure ne kawai zai sa su ɗau watanni ba su saka junansu a ido ba. Ta ji kamar ta saki 'yar jinjira mai tatata a cikin gari ne, ita kuma ta koma gida. Idan lokacin Amina ne, ko ta fi gudana ce, ba za ta bar garin Kano da sunan karatu ba. Ta, ga fa labarin kowa ya daka tabado. Ji Hausawa suka ce wai ya nutse a ruwa. Shin waye ya daka tabadan? Wa kuma ruwa ya ci? Ku biyo ni domin jin darasin da wannan labari yake ɗauke da shi. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.